Mun yi magana akan wani abu wanda yana da alaka da wannan ka'idar. Ko maraya ya zo yana neman wani makwabcinsa na gona ya ba shi iccen dabino ƙwaya ɗaya saboda katanga da zai yi ta biyo ta wurin. Ya ƙi, ya saida masa, ya ƙi. Aka zo wajen manzan Allah, manzan Allah ya ce ka bashi, ya ce na ƙi. Ka saida masa, na ƙi. Ni ka saida mun, manzan Allah fa, na ƙi. Amma saboda ƙa'ida shine kaka tauye ma wani haƙƙin manzan Allah, shine manzan Allah, shine sarkin musulmin duk duniya. A Madina ake. In manzan Allah ya ce an ƙwace gonar duka, ta kwatu ko bata kwatu ba? Amma wala tabkhasun nasa ashiya'ahum ta hana shi. Kuma iccen dabino ƙwaya ɗaya ne ake so mutumin nan ya bayar, ya yi ƙeme gidis, ya buga ƙafa a ƙasa, ya ce a'a. Manzo Allah ne ke begin, manzo Allah yake nema, amma saboda wala tabkhasun nasa ashiya'ahum, manzo Allah bai kwata ba. Har manzo Allah ya yi turus, ya rasa ma shine zai ce. Yau ga mutum Allah ka san da yawa an samu bakin talaka ya fi kowa ɗacin rai irin wannan, shi yanzu sai ya nuna iko, ai shi kayan shi ne, ba wanda ya isa. Abu Dahdah yana gefe ya ce, manzo Allah, wai ni yanzu ni in na sayi dabinan, in dabinan ya zama nawa sai na ba da, za a ban dabino aljanna? Ya ce ƙwarai ma kuwa. Saboda manzo Allah sai da ya ce wancan mutumin ka bashi, kana dabino aljanna, ka sayar masa, kana da iccen dabino aljanna wanda inuwarsa sai ka tafi shekara 100 kana tafiya baka wuce inuwar ba. Kaga yafi faɗin duka jiha Adamawa dabino da. Amma duk wannan kwadaitarwa da manzo Allah ya mai, ya ce naki fitar rabo. Allah ya sauka. Shi ko manzo Allah bai ƙwace ba saboda me? Wala tabkhasun nasa, kayansa ne, kar ku ƙwace masa abinsa, kar ku tauye masa. Itacen dabinan da ke gonar ɗaruruwa ne, amma ƙwaya ɗaya kaɗai zai sacrificing kai ya sayar ma. Yaƙi. Abu Dahda ya ce ni in ya zama nawa na ba yaran nan, shin ni za a ban dabino aljanna? Manzo Allah ya ce ƙwarai ma kuwa. To sannan Abu Dahda ya ta tunanin to ya zai yi ma mutumin nan wa yau dabinan nan ya koma nashi. Kawai can ya nisa sai ya ce, ba Allah, ka san gona ta? Yace waye bai san gonar ka ba a Madina? Gona mai icce ya kai iccen dabino ya kai 600. Ya ce to yaya za ka yadda in baka ita akan wannan iccen ƙwaya ɗaya na dabino? Mutumin nan ya ji abu kamar wasa, ya waiga nan, ya waiga nan, ya ji ana yawwa yayi yayi Abu Dahda mun shaida. Sai ya gane ashe da gaske ne, ya ce kai zan na yadda. Ka ji banza, banza Allah ya ce ka yi ba ka yi ba sai yanzu. Shikenan ya ce ya yadda. Abu Dahda ya juyo ya ce ma maraya, maraya ne ya rai, ya ce shikenan icen dabino ya zama naka. Sannan Abu Dahda ya je da ƙyar ya iya kwashe iyalin shi a gona, sai da ya ƙi shiga ma cikin lambun. Lambun fa nan gidan shi yake da rijiya, amma haka di ya kwaso ya tsaya bakin ma ƙofa ya ƙi shiga. Lafiya baka shigo ba? Ya ce ai ya zama ba namu ba. Wa aka sayar mata? Ya ce Allah. Ta ce yayi ciniki yayi ya albarka. Yara sai da aka yi sacin ɗinsu gaba ɗaya, kada wani ya hito da ƙwayar dabino ɗaya. Wani ma a baki ya sa dabinon, sai da uwar ta kwakwalo dabinon a baki. Ta ce wannan kayan Allah ne, mun riga mun sayar. Me ya hana a ƙwace? Wala tabkhasun nasa ashiya'ahum. Da haka mun yi waiwaye a dan tafiya game da waccan ka'idar da muka yi a jiya. Ka'idar mu ta yau wadda, na'am, wa alaikum salam.
Allah ya sa na sani game da ka'idar jiya. Allah sa na sani. Kamar me?
Kamar yadda ka faɗa jiya, kace babanka ya yi da sa kan ko allura za ka taba.
Ban ji ba.
Babanka ya ce ko allura ne za ka taba sai ya zama nashi.
Ƙwarai ma kuwa.
To a tambaye shi.
Ƙwarai kuwa.
Kana ɗauka ba da izinin ba.
Eh.
To sai kasance kai baba ne.
Eh.
Kuma kana da yara. Kuma kana da yaro mai ɗan hali, sai zama yaro ne mai tauri, yana da rowa, ba ya ba da
Eh.
Ya zama a zaman ka na baban ka kuma kana da buƙata.
Sai ya zama
Kaga yana da shi, ka yi baka yaki.
Eh.
Don ka taɓa ne hukunci?
A shi taɓa kayan yaro a wajen uba yana da bambanci da yaro ya taɓa kayan uba. Shi duk in ka taɓa kayan babanka sata kai in bai baka ba. Amma uba in ya taɓa kayan yaro ba sata sunanta ba. Anta wa maluka li abik. Amma shi ma bai hana ɗin a sanar ba, saboda ko mutum ya zo ya ta neman abu bai gani ba, ai matsala ne. Mutum yana iya ya kullo da wani abu can waje zai zo ya kaza, in ya zo bai ga abun ba ka ba shi kunya. Eh to amma in ya zama haka kana iya masa karan tsaye, za ka yi masa karan tsaye. Ai ka san karan tsaye, kai yaro ne na ɗauki abin nan, shikenan, ai ni ubanka ne. Ba an yi haka ba da wani a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ƙara ta kai wai gaban manzo Allah, manzo Allah ya ce anta wa maluka li abik. Dalilin hadisin kenan, kai yaro da kai da kayan ka din na ubanka ne. To haka ba wata magana. Kayan ka har babanka ya ce yana so, ai ka more, kayi albarka. Kayan ka ko menene babanka ya ce ina son wannan, kai kayi albarka. Ni ban mantawa da abubuwa da dama da suka faru da mahaifina, dan na sha wahala ta wajen a gina ka haka kai inda ka kai. An yi lokacin da har mahaifiyana nake cewa wai shi yaron nan ba ka san shi ne? Ya ce a shi na fi so. Wataƙila nan gaba ya ɗau wasu. Bari in ƙara baka wani labarin tun da ka riƙe na jiya. Ina sana'ar sai da littafai. Mahaifina ran nan sai ya ce in kawo mai littafi kaza. Kana da shi? Sai na ce za a samu. Sai na je na samu, sai na kawo masa. Ina zuwa na aje gabansa sai na tashi. Ya banni sai da na ɗan tafi, ya ga da gaske dai tafiya ne. Ya ce ka ku kira wancan, aka kira ni. Sai ce dama kai sakare ne? Sai na shiru. Ya ce ba sana'a kake yi ba? Na ce eh, sana'a nake yi ta littafai. Wannan littafin da ka kawo ka tafi, me kake nufi? Na ce shine kuka ce in kawo muku. Sai ce to ka faɗi kuɗin shi? Na ce a'a. Saboda me? Sai na ce ai na ban maku. Sai ce ni na ce ka kawo min ko kai ka kawo min? Na ce a ku ka ce in kawo. Sai ce to ko da ban baka jari ba, in na gane kai sakare ne zan ƙwace jarinka. Kasuwa daban, biyayya ga mahaifi daban. Ka bari haka nan in ban ce ka kawo ba, ka ɗauko ka kawo ka ban, sai in sa albarka in gode. Amma yanzu ni na ce ka kawo min littafi in saya, saboda haka faɗi kuɗin shi. Kaji kuma wani babin dama man ja'ala al-babaini baban wahidan karkasa qiyasan fasida. Wanda ya hada babi guda biyu ya cakuɗe su ya maida su ɗaya, to yayi bataccen qiyas. Shi yasa yana daga cikin abin da shi uba ya kamata ya nuna, shine ya nuna ma ɗa kowane babi ya aje shi, nan babin kaza ne, nan babin kaza ne, nan babin kaza, to kaka cakuɗa, banda cakuɗe. Kowane babi ka bar shi a babinsa. Yanzu da aka yi min haka da Allah na zan riƙe kasuwa ko ba zan riƙe ba? Na ma riƙe. Don ko da nike aiki yanzu kai ka san dai aiki bai riƙe. Ni gidana ɗaya ma daga cikin gidajen albashi na bai iya riƙe shi. Ɗayan ma wanda ke da iyali ɗaya. Amma tunda akwai kasuwa kuma an nuna mana ita ma mu riƙe ta, kar mu sakaci da ita ta irin wancan salon da wancan hanyar, shikenan. Kar ka cakuɗa wani babin ya shige cikin wani babin. Ba haka ake ba. Tarbiyya ana so kai ma yaro tarbiyya mutakamil. Kowane ɓangare ka ɗago shi, ka tarbiyo shi can, ka tarbiyyanto shi can.
Sannan kuma game da abin da kai magana, yaro bai san ba da bai kaza, shi ma uwaye ban ce tasgaranka ba ne, amma yana cikin abin da ke taimakawa yara tun suna yara a koya masu yi ma juna kyauta. Kana iya ka ba wani wani abu ya kai ma wani, ko ka sanya shi ba ƴan uwanka. Duk yana cikin abin da ake yi na tarbiyya. Lokacin da na fara cin musabaka Alƙur'ani, da aka zo gida wannan kuɗin ina gani aka yi wa kaciwa tashi da su. Duk wanda har malami na na allo, malam sai da ya ce a kai mawa na kaza, sannan kannanka a ba su kaza, iyayenka a ba su kaza. Shi kuma bai ɗauki komai ba. Aka rage ɗan wani abu bai wuce kashi 1 cikin 10 ba. Ya ce ku je a buɗe mai akawun banki, aka je aka sa a banki. Ni yanzu bankin ma na manta sunan shi dan ya mutu. Kuɗin ma ban san inda suke ba, ya mutu ma, bankin ya mutu ma tare da kuɗin. Amma ana so a koya min cewa an aje min nawa haƙƙin, amma akwai abin da dole ne lisa'ili wal mahrum. Dole ne in ka samu to wasu ba su samu. Ba dole sai ka saba da haka ba. Amma in baka saba da haka ba shikenan, ba a saba wa yaro da haka ba, to wannan zai iya sa kullun ya ji shi fa nashi shi kaɗai ne, ba zai san ma kowa ba, ba zai ba kowa ba. An gane? Kenan wala tabkhasun nas ashiyahum ba tana koya maka kai kar ka ba kowa ba ne, a'a tana koya ma wani ne kar ya taba maka naka, amma kuma tana koya maka kai ka bayar. Shi yasa karatun musulunci duk inda yake mutakamil ne, kafaɗa da kafaɗa ne. A daidai lokacin da Allah ya zargi bara, ya faɗi mai bara ranar alkiyama zai tashi ƙwarangwal ba nama a fuska. Ya faɗi in kai bara ko an baka duk duniyan nan kai ne banza, ko an baka in dai bara kai kai ne banza. To kuma a daidai lokacin kuma musulunci ya zargi ruwa, ya ce wa masu shi kakku kuskura ku ƙi badawa, ya ce wanda ya roƙan ma ku bashi, ba dai an hana shi roƙon ba, to kuma duk da haka in ya roƙon ku bashi, lisa'ili kenan. Maharumu wanda bai roƙan ba ma aka ce ku ba, to ba an yi balance ba, ko ba haka ba? An yi balance, kowa an mai nashi faɗan, wanda ya ji nashi faɗan ya more, wanda bai ji ba kuma oho masa. Ka'idan mu ta yau, wallahu a'lamu bi a'da'ikum, Allah shi ya san maƙiyanku, Allah shi ya san maƙiyanku. Za mu je Allah ramma za ka karanta. Allah shi ya san maƙiyanku. Yanzu kai ya kai ka isa ka san maƙiyinka? Dan Allah in ba dan Allah ya san maƙiyi ba, ta ya Allah zai gaya maka wadda kuke shiga bargo ɗaya da ita, kuke shiga ɗaki da ita, ku kulle, kuke kuke kuke, wadda kake ga kai in sakarci ya samu saurayi sai ya gama ai ta ma fi san shi fiye da yadda baba da mama ke san shi. Ba ana haka ba? To da Allah in ba dan Allah shi ya san makiyinka ba, ya Allah zai gaya maka da matarka da ɗanka akwai makiyinka kuma ka yadda? Eh, ba Allah ne ba da ba? Allah magaya masu.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Eh, to yau aikin yayi nisa, Allah ramma bai ma kori babban makiyin ba, haka na ya fara karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Yawa to ka kori babban makiyin yayi. Allah ta'ala ya ce kun ga cikin matanku da cikin ƴaƴanku wallahi ana samun maƙiyanku. Gashi ɗanka ne amma maƙiyinka ne, bai ƙaunarka. Ga ta matarka ce amma ba ta ƙaunarka wallahi. To amma wan gaya maka fa kan haka je kai saki. Domin ƙarshe Allah cewa ya fahazaruhu, ba cewa ya faɗan liquhum. A zauna da taka tsantsan, akwai maƙiyarka cikin matanka, amma zauna da taka tsantsan, ba wai sakatta ba. Kana iya gano wannan maƙiyarka ce, amma kuma haka za ku zauna haku mutu. Wani matar shi ta mutu, ai a ce wancan ta rasu, ya ce to ita ka ganewa. Allah ya ji kanta, ya ce to in ta biɗa. Ɗan nan Gusau ne. Ashe wancan ta cika, ce ita ke ganewa. Allah ya ji kanta, ya ce to in ta biɗa. Wane yanzu baka iya cewa Allah ji kanta, ya ce ba ta saya ba. Kuma yana zaune da ita ta mutu.
Kaga inna min azwajikum, shi yasa abin da ya taras. In kaga wani mutum wani gumin ya gumu, ka ƙyale mutum kawai, shi kada ya san bala'in da ya taras. Yau da haka shi ko Allah ya ji kanta ya kasa cewa, amma dai bai sake ta ba. Fadharuhum, ya dai zauna da ita da taka tsantsan, duk wasu abubuwa masu kima nashi masu daraja ko sani ba ta yi, dan kullun neman lagon shi take ta gabayan shi. Aduwan lakum. Allah ka kiyaye mu da zama da makiyan mu, Allah ka tsare mu. To haka ɗa, sai ɗanka ya zama makiyinka. Nawa aka samu ya zama cewa kidnappers sun zo, ƙarshe asiri ya tona, an gano ashe ɗan shi ya kira su. Akwai wanda a gaban shi kidnappers ɗin suka halbe ɗan, ya sa max, sai da suka halbe shi suka ce duba, ya buɗa sai ɗan shi ka ce to abin da ya samu kashe shi ya jawo mu, kuma mun fasa karɓar kuɗin ka, mun fasa ɗaukar ka. Zuwa suka yi abin ya ba su mamaki yadda suka ga uban. Ashe ma tattarbawa aka yi, ya je ya ɗan sai da wani abin nan, za a aurar da ƙannan wannan yaron. Ƙannan shi biyu mata, ana ta ɗaga rana. Yanzu aka samu aka saido. Shi ne ɗan ya je ya gayyato kidnappers. Kawai kuma in an yi kidnapping ɗin me za a san masa? Bai wuce kashi 1 cikin 100 ba ma ƙila abin da za a bari. Da Allah wannan ba maƙiyin uban shi ba ne? To amma ku yara ku sani Allah bai taɓa cewa cikin iyayenku akwai maƙiyanku ba. Babanka da mamanka ba su zama maƙiyanka, amma matarka na iya zama maƙiyarka. Wannan ɗin nan da kuka taho tun sakandare kuke soyayya ta banza ce, ashe ta iya zama maƙiyarka. Ta iya zama, na ce ban ce ta zama ba, ta iya zama. Gashi duk duniya ba wanda kake ba kamata, ba wanda kake ba. To ashe Allah shi ya san maƙiyinka. Malam Bahaushe ya ce ashe maƙiyinka yana tare da kai. To amma wa ya san shi? Allah. Amfanin wannan ƙa'ida ta Alƙur'ani za ta gyara mana al'amuranmu na rayuwa da yawa, kuma muna matuƙar buƙatar ta musamman a wannan zamani wanda cirantar labari ya zama kamar kyaftawa da bismillah, sai ka ji ana baka labarin me aka haifa a gidanka. Kai ake gaya ma me aka haifa a gidanka. Akwai wanda ya kai ka sani? Kai da cikin ya dawo ma? To ashe ya kamata mu gane Allah shi ya san maƙiyinka. A zamani da muke wanda maƙiya da na ɓoye da na bayyane suke zugan ɗango a kanmu, zamani ne wanda ya kamata mu gane wanda ya san maƙiyinmu sai Allah. Don mu fahimci wannan ƙa'ida sosai, yana da kyau mu karanto siyaƙin yadda ƙa'idar ta taho a cikin suratul Nisa'i. Allah ne ya ce, alam tara ilal ladina utu nasiban.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة.
Na'am.
يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل.
To ka zo.
والله أعلم بأعدائكم.
Na'am.
وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا.
Je ka dai akwai ɗan saura.
من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وأطعنا.
Eh? Su ɗin?
ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين.
Na'am.
ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم. ولكن لعنهم الله بكفرهم.
Fala yu'minuna illa qalila. Allah maɗaukaki a cikin suratul Nisa'i ya ce, alam tara ilal ladina utu nasiban minal kitab. Ku ba ku ganin waɗannan waɗanda Allah ya ba su wani kaso na littafi cikin littafan da ake saukarwa daga sama, suna da abin da aka aiko masu, amma kuma duk da haka yashtaruna dalalata, Suka musanya wannan littafin da bata. Bata suka jibinta. Wa yuriduna an tadillu sabil, kuma so suke ku bace. Me so ka bace makiyinka ne ko mai kaunarka? To sai Allah ya ce wallahu a'lamu bi a'daikum, Allah shi ya san makiyanku. Wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasira. Allah ya isa ya zama majibincin lamarin kowa, Allah ya isa ya zama mai taimakon ku. Da haka kar ku damu, Allah zai taimake ku akan makiyanku. Amma dai ku ban masa ragamar ku san shi ya san makiyanku. Min alladhina hadu, sai ba da samfur na makiyan. Yace daga cikin makiyanku akwai ƴan muntuba, muntuban ƙarya. Alladhina hadu, Yahudawa, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, su ne sarakan canza magana daga inda take. Wa yaquluna sami'na wa asaina, ana masu wa'azi suna cewa mun ji amma ba mu bi, mun ki. Wasu ma'a ghayra musma'in, mu kana neman ka sa ma ka ɗauka in kana mana magana kamar kurma kake mawa. Wara'ina layyan bi alsinati wa ta'anan fi din, mu ka dakata mana haka nan ya isa, mu ka ƙyale mu haka nan da wannan wa'azin. Layyan bi alsinatihim, suna yi suna murguɗa halsunansu, wa ta'anan fi din, suna suka ga addini. Walau annahum qalu sami'na wa ata'na wasma' wanzurna lakana khairan lahum. Da sun ce mun ji mun bi abin da ka gaya mana, kuma ka ɗan saurara mu kiyaye sai ka ƙara mana, da ya fi masa alkhairi. Ba wai ku ce su a dakata ya isa haka nan ba. Wa aqwam, kuma da ya fi masa tsayayyen magana. Walakin la'anahumullah, amma ina su yahudu ai Allah ya tsine masu bi kufrihim, saboda kafircin su. Fala yu'minuna illa qalila, yahudu ba su imani sai kaɗan, imanin su ɗan kaɗan ne. Kaga Allah subhanahu wataala ya aibata masu bayan suna da littafi amma sun canza shi, sun kama ɓata, har sun kama ƙiyayya da mutanen Allah, mutanen kirki. Kaga Allah ta'ala a cikin wannan ayoyin ya nuna mana kada mu ruɗu da su, kada mu fada cikin tarkunan su, domin Allah ya gaya mana su ɓata suke zaɓa suna barin shiriya, ɓata suke so ba sa ƙaunar shiriya, suna zaɓar ɓata kamar mai ba da kuɗinsa ya sai kayan banza. Suna fifita ɓata akan shiriya, suna fifita kafirci akan imani, suna fifita rashin arziki akan harkar arziki ta duniya da lahira. Sun zaɓi shirme, sun ƙyale abin da yake wahayi daga Allah, kuma wai tare da haka so suke a bisu. Yuriduna an tadillu sabil, so suke mu ma mu ɓace daga hanya. Shi yasa ba za su taɓa yadda da kai ba sai ka bi nasu tsarin. Walan tarda ankal yahudu
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Yahudu da Nasara ba su taɓa yadda da kai cikakkiyar yadda sai ka bi nasu tafarkin. In baka zama ba Yahude ba, baka zama Kirista ba, wallahi da abin da za ka yi kake ganin cewa kamar za su yadda da kai, wallahi kayi a banza. Yadda ta ɗan lokaci ce, ba yadda ba ce ta tabbas. Suna jira ne su samu dama. La ya'lunakum khabalan, ba sa takaita cutarwa, da sun ga inda za su cuce ka, cutar da kai za su. Dama kawai suke jira. Shi yasa su kai kace ba su bacci. Ya'lamuna zahiran min hayatid dunya.
يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون.
A bayyanan duniya abin da yake ƙara a duniya sun san shi, lahira ce suka zama sakarkaru game da lahira. Yanzu ƙasar nan ba muna gani ba, ba kulle-kullen su ba ne, yanzu ba an zo ƙasar nan sun sha kaye ba, wanda mu wannan shan kayan a wajenmu, a duk wanda ya san ciwon kansa ya san musulunci, wannan shan kayan ya fiye mana duk wani abu da za mu samu a duniyan nan. Yau a ce musulmai sun haɗa kai, muslim muslim, an kada waɗancan, wannan kaɗai ya isa. Shi yasa a lokacin ni ina cikin wanda muka yi ta faɗa, muka ce mu fa daga ranar da aka ce an ci zaɓe, to duk abin da ya biyo bayan riba ƙawace, ko ya samu ko bai samu ba, ba matsala. Amma arna dai su gane cewa a musulmi da musulmi sun haɗe, yanzu sun haɗe masu kai su abin nan. Abin da ya dame mu ba wai wannan nagari ne ko ba nagari ba ne, nan gaba a yi. Nan gaba tun da an yi wannan dama step by step ake faɗa. Yanzu an yi wani step ɗin, to in Allah ya sa aka shiga hankali, to yanzu kuma nan gaba sai a ɗauko kuma shi musulmin na kirki da wani musulmin na kirki.
Ai ba a taɓa yaƙi lokaci ɗaya strategy ya zama duka an yi komai gaba ɗaya, ba a taɓa ba. Matsala shine ka gane cewa, ka kasa gane cewa yanzu na yi step forward, na yi taku ɗaya gaba. In ka kasa gane haka, sai kai ta yin baya har abada. Takun da kai sai ka zubar da shi. To mun zo aka yi wannan takin, amma abin mamaki, maƙiyanmu waɗancan waɗanda suka sha kashin ba su ji faɗuwar ba, suka taso suka shiga da ƙarfi. Yau muna ganin ƙarfin da suka shiga da shi. Kuma dama mun san aya haka ai. Ai su dama sun san duniyar, 'yan duniyar ne kuma dan ita suke yi zalla. Saboda haka tashi za su yi da ƙarfi da ƙwanji, kuma wannan bai sa za mu yi da na sani ba. Ba zai hana hanyar da kasancewa wannan ita ce tafi ba. Dan dalilin bin ta ka farkar da wani, ka ce ba zan ƙara bi ba dan ka in farkar da shi, ko ka farkar da shi, ko kada Allah ya sa ka farkar da shi. Shi dama a farken yake. Kullun cutar da yake maka dama bai daga kafa. Kullun dama da gaske yake. Kullun ciyar da kuɗinsa yake, ciyar da dukiyar yake yi dan ya baka wahala, dan ya ƙwace maka addininka, dan ya ƙwace maka mutuncinka, dan ya zama shine sama da kai. Shi yasa shekara da shekaru suka daɗe suna cewa ai sun ma fi mu yawa a Najeriya. Har shugaban ƙasa kuma a cikin siyasar nan, shugaban ƙasa, wani shugaban ƙasa arne, an yi fira da shi, ya faɗa da kansa yake cewa ai kiristoci sun fi yawa a Najeriya. Kuma ya faɗi dalili a wajen su can. Ka ce me ne kuma dalilin da an faɗa ko a nan za ku ga kamar haka yake. Aka ce ya za ka ce haka kaza? Ya ce a ƙwarai ma kuwa. Ya ce ai kuskara ɗaya Najeriya, duk inda kuke tafiya, ko a gurin ibada ko akan hanya, duk wanda kuka gani ba hula kirista ne. Haka ya ce, kuma yana da dalili. Kun san dalilinsa? Ya ce kiristoci ne kaɗai ke da sharaɗin ko kai waye, ko shugaban ƙasa ne a coci, sai ka cire hula in za ka yi ibada. Su kaɗai ke da haka. Cire hula ma ya zama ibada. Amma ko ba Yahude sai ya sa wata ta iya shege. Balle musulmi da Allah ya ce ku ci gayu in za ku masallaci. Malamai suka ce makaruhi ne kai sallah salatu hasirar ras, tukurau salatu hasirar ras. Duba Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunna. Mazhaba uku duk sun tafi haka. Saboda haka abin da ya kafa kenan shi Obasanjo da shi aka wannan fira a wajen tura. Ya ce mu ne ko a coci ko shugaban ko ni nan shugaban kasa, haka ya ce in ya je za a yi ibada sai ya cire hula. Saboda haka duk mu ne. Kaga ƙarya ce. A ai dama shine na ce maka ƙarya ce yake yi, ya san ba haka ba ne, ya san ba haka ba ne. Amma kuma sun daɗe suna wannan farfaganda da ƙaryar. Shi yasa da aka zo za a yi musulun musulun, ba wanda hankalin shi ya fi tashi kamar shi. Ba ku ga haukan da ya ba? Ba hauka cewa bai ta bala'i, ya manta da cewa ɗan ƙabila shi za a zaɓa, ya manta da kaza, ya ta bala'i da masifa. To ai dalili ke ya san shukar da yi. Kuma an lalata shuka ko ba a lalata ba? An lalata. Allah ya samu dace. Wa yuriduna an tadillu sabil, kullun su ƙoƙarin su ku bace hanya, su lalata ku, su raba ku da addini. Waddu law takfuruna.
ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء.
Fala.
فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله.
Allah ta'ala ya ce gurin su ku kafirce kamar yadda suka kafirce, fatakunu da sawa'a, sai ku zama ɗaya. Ku zama kafirai yadda suka zama, ku zama ɗaya. Allah ya ce to kakku kuskure ku ɗauke su masoya, maƙiyanku ne. Wa ya gaya mana wannan maganar? Allah wanda shine wallahu a'lamu bi a'daikum, shi ya san maƙiyanmu. Allah ka nuna mana maƙiyanmu. To tunda Allah ta'ala shine majibincin al'amarin bayinsa muminai, shine mai taimakon muminai, shi yasa ya bayyana mana shine zai ba mu kariya. Wa kafa billahi waliyan. Batar da mu da suke so su yi, to shi Allah ya isa ya zama majibincin lamarinmu.
Ya jibinci al'amarin bayinsa, ya tausasa wa bayinsa a cikin al'amuranmu gaba ɗaya, ya sauwaƙe mana abin nan samun tsira da rabbauta. Wa kafa billahi nasira. Allah ya isa ya zama mai taimakon mu. Allah ka ƙara taimakon mu. Allah shi yake taimakon mu akan makiyan nan namu wanda shi ya fi mu sanin su. To kuma daga cikin taimakon da yake yi ne yake bayyana mana makiyan namu dan ya taimake mu akan su. Babban taimako da Allah yake mana ya bayyana na makiyan, ya kuma taimake mu wajen gusar da sharrin makiyan. Shi yasa ya bayyana mana wasu nau'i na makiyan a cikin waɗannan ayoyin, ya ce minal ladina hadu, ga sunan irin Yahudawa, Yahudawa malaman bata, yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna murguda magana daga inda take, har dai ƙarshen abubuwa yadda suke kasancewa na ta'addancin su. Daga cikin murguda magana daga yadda take, yanzu yau ɗin nan hannun wayi gari da wata magana yau ɗin nan, ko in ce tun cikin dare, maganan disashewa hasken a wannan rana da suka ce za a yi 8 ga watan April. Inda na fara ganin abin kawai sai aka kawo shi kamar duk duniya ne za a yi. Su Yahudawan saboda su ba kowa tsoro, su firgita kowa, alhali su Allah zai firgita. Amin. To dama duk in ka ga irin wannan, to ka ɗauki kalmar ka sa ta kai googling, kai menene duka ka duba ka ga ina karatun yake. Ƙarshe sai gano can wasu a can American waɗanda suka fiddo rahoton, a American ne za a yi. American ma yankin America ta Arewa, yankin ne zai yi wannan abin nan ɗin a ranar 8 ga wata April, zai zama za su zama cikin duhu na wani ɗan lokaci. To ilimi ne ana hangowa, ba wai ba a hangowa. Tare da cewa mu a musulunci in ka hango shi a nan bai kamata ka je kai ta faɗa ba. Zamanin Sayyidina Umar, ai wani ya je ya hango wata zai samu kaza kaza, ya zo ya faɗa, Sayyidina Umar ya ce ku kulle shi. Aka kai shi kurkuku, ya ce ba za ka fito ba sai an yi an gama, kana raba mutane da imaninsu. Shi manzo Allah cewa yayi idan haka ya faru ku yi maza ku je ku yi ta sallah. To mu yanzu an mai da mutane hakan ta faru kawai is normal, is obvious, ai ba wani abu, ai dama an ce za a yi, to sai me? Sai mutum ya ji ba komai. Saboda haka kaga ba zai yi abin da manzo Allah ya ce ya je ya yi ba, na cewa ai maza a je ai sallah, ai zikirin Allah, ai addu'a, ai kaza, domin wani fushi ne na Allah ya sauka akan bayi. To yanzu kaga su can da aka ce za a yi fushi ne kenan, akwai wani laifin nasu da Allah subhanahu wataala yake so ya musu izina, amma su ba sa gani. Fama li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha, la hayata liman tunadi, ba sa ganin sa matsayin wa'azi. Kuma da gangan sai su yada abin, su nuna shi kamar gidan kowa za a yi, saboda kowa ya zama ya firgice din, su sanya ma kowa wannan tsoron wanda a kansu zai ƙare. Waɗannan malaman ɓata daga cikin waɗanda asali Allah ya saukar masu da littafi, to suna cikin malaman ɓata, suna cikin ɓatattu, suna cikin maƙiyanmu waɗanda Allah subhanahu wataala ya tsoratar da mu game da su, ya ce wallahu a'lamu bi a'daikum, Allah fa shi ya san maƙiyanku. Da haka ya dace mu kula sosai, mu gano duk waɗanda Allah ya ba su sifan maƙiyanmu, mu gane maƙiyanmu ne. Ba wanda ya kai Allah gaskiyar zance, ba wanda ya kai Allah gaskiyar magana. Haka ne ko ba haka ba?
ومن أصدق من الله قيلا.
Ba wanda
ومن أصدق من الله حديثا.
Shikenan abin da na fassara kenan, Allah mai karanta. Allah ya fi kowa gaskiyar magana, ya fi kowa gaskiyar zance. To ya Allah zai ce wannan makiyinka ne amma ka kiyarda? Kana da hankali kuwa? Kai kana da hankali? Duk wanda Allah ya ce makiyinka ne, wallahi ka yadda makiyinka ne. Shi yasa mu ƙara waiwayawa, ba fa Allah ya ce matanku makiyanku ba ne, in ƙara komawa baya. Cewa yayi inna min, daga cikin matanku, daga cikin ƴaƴanku akwai makiyanku. Haka ya ce ana samun makiyanku. Amma kana iya mata huɗu cikin su duka ba makiyarka ko da. Kana iya shekara 30 da kwandala amma makiyarka ce. Duk wannan daɗin baki ne abin da take faɗi maka. Ba an ga haka ba?
A Sakkwata aka ga matar da ta haifi ɗa na biyu, mijin ya kalle ta ya ce Allah sarki, ikon Allah, kin ga yanzu gashi ɗa har ya zo na biyu, da ko baki ƙaunata. Tana jegon ta tashi ta ɗauki ƙawahun jaririn nan ta riƙe ta tandara kan da bango, kan ya fashe. Ya ce lafiya? Ta ce wallahi ban ƙaunarka har abada, kuma saboda rashin ƙaunarka duk abin da na haifa da kai ban ƙaunarsu. Aka je aka kama ta wai tana da hauka. Ba wani hauka, ƙiyayya ce kawai. Magana Allah ta tabbata ko kuwa? Na? Au, Katsinan ba an yi? Ya aka ya Katsinan to? Ni ne Sakwata na ji wannan labarin, an sa har gidan rediyo, amma kawo mana na Katsinan mu ji. Daga nan kuma mu gangara wani ya kawo mana na Yola. Wa alaikum salam. Idan an yi mai
Ya kama labarin mahaifin ya rasu.
Zai ba da kyautar mota. Inna lillahi. To kaji a nan garin Yola, to kaji naku. Akwai wanda shi kuma ɗa, wai in aka kawo mai labarin rasuwar mahaifinsa, wanda ya kawo mai labarin zai ba shi mota. Kuma kila matsalar kawai shi ya daɗe yana so a sai mai mota, baban bai sai mai ba. Kila shi ne kaɗai matsalar, ba wani abu ba. To kawo namu na Katsina. Ye, an kawo na Yola. Na? A unguwan nan ba? Inna lillahi. To a bari haka nan kan dara ta ci gida. Kaji jama'a? Ka gani? Yanzu ku ji wannan. Kai ni na ji labarin wadda saboda tsabakin mijinta da take yi, kullum in ta kai magana babanta yana bata baki, babanta yana bata haƙuri, yana nuna mata ba haka ya kamata ba, kaza kaza kaza. Wallahi cewa ta kosa babanta ya mutu. Saboda in babanta ya mutu shikenan wai za ta rabu da mijin nata. Inna min azwajikum, ba haka ba, aduwwan lakum. Ta zama makiya ko bata zama ba? Allah ya sawwaka. To Allah ta'ala ya bayyana mana makiyanmu, wanda kuma shi yafi kowa sanin makiyanmu. Ba laifi mu kawo wasu manyan makiyanmu da Allah ya gaya mana makiyanmu ne. Manya-manyan na farkonsu shine wa? Iblis.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا.
Me yake yi?
إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Kun ga Allah subhanahu wata'ala ya tsoratar da mu a cikin Alƙur'ani game da cewa shedan maƙiyi ne kuma na fili, ba ɓoye-ɓoye. Shedan maƙiyinmu ne ƙarara. Shi yasa wannan aya da Allah mai karanto tana cikin mafi fitowar sarari ƙarara wadda ke nuna ƙiyayyar shedan, wadda ya zama wajibi mu tsaya mu yadda da cewa lallai maƙiyinmu babba shine shedan. Allah ya ce lallai shedan maƙiyi ne a gare ku, kuma ku riƙe shi maƙiyi fa. Zaman ƙiyayya za ka yi da shedan, tir da wanda ke zaman soyayya da shedan. Ka san akwai masu zaman soyayya da shi. Me zaman soyayya da shedan? Ka ɗauka nasiha yake ma, ya riya ma abu kawai ka bi shi, ya faɗi ma abin da yake so kawai ka yi. Allah ya ce shi shedan wallahi ku yi zaman ƙiyayya da shi, domin inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Duk mutanensa da suka bi shi kiransu yake su zama ƴan wutar sa'ira. Ba aljanna zai kai ku ba, ba daɗi zai kai ku ba, ba rahama zai kai ku ba. Da zaran kun biye masa kasancewa shedan ka bi, to wallahi kasancewa ba inda zai aje ka sai gidan wulakanci, gidan wuta, gidan masifa, gidan bala'i da jaza'i. Shi yasa yadda Allah subhanahu wata'ala ya sanya shedan ya zama makiyinmu, abin ya kai inda ya kai, ba wai shi kadai ba, har ya gadar da ƙiyayya ga zuri'arsa sun zama maƙiyanmu.
Shi yasa da shi da zuri'arsa duka, ba wai shi kadai ba, da shi da zuri'arsa duka Allah ya ce kar ku kuskura ku yi zaman ƙauna da su. Ka duba abin da Allah ya faɗa a cikin suratul Kahfi. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه.
Na'am.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Allah ta'ala ya ce ga yawo mutane lokacin da muka ce wa mala'iku ku yi wa Annabi Adamu sujjada. Mala'iku suka yi sujjadan nan, Iblis ne kaɗai ya ƙi, shi dama asalin shi daga cikin aljanu yake, sai ya zama ɗan tawaye game da al'amarin Ubangijinsa. Ya ƙi yin sujjada ga annabi Adam. Sai Allah ya ce, a fatattakhidunahu wa zurriyatahu awliya'a? Yanzu shedan ɗin ɗaukar shi za ku yi da shi da zuri'arsa ku ɗauke su masoya? Yanzu masoya za ku mai da shedan kai yanzu a wajen ka kai yanzu shedan kai san ka yake yi kai. In ji Allah, yanzu mai da shi za ka yi wanda ke san ka. Min duni ku banni, domin ba a haɗawa biyu. Bai taɓa yiwa a zuciyarka ka haɗa kana son Allah kana son shedan, ba zai yiwu ba. Allah ya ce yanzu shedan ɗin za ka riƙe ka banni. Wa hum lakum adu, alhali shi shedan ɗin da zuri'arsa maƙiyanku ne. Bi'sa lizzalimina badala. Tar da wannan musanya ta azzalumai. Zalunci ne ka yi wannan musanyar, ka aje Allah ka ɗauki shedan, ka riƙe shedan kamar Allah, wannan zalunci ne, Allah ya sawaka. To kaga wannan shine makiyi number 1. Mun yadda ko ba mu yadda ba? Saboda me? Waye ya gaya mana? Allah, wanda shine me? Shi yafi sanin me? Makiyanmu. Wallahu a'lamu bi a'daikum. To wallahi ka bata da shedan. Wannan sasancin da kuke yi, wallahi ka bashi. Ka ji da kyau? Za ku ɓata koko? To ku ɓata mu gani. Maki na biyu, kafirai wa'inda ke faɗa da ku. Kafirin da ba kafirin amana ba. Allah ya gaya mana maƙiyanmu ne. Da duk sauran wa'inda suke ƙarƙashin hukuncinsu, masu son canza addininmu, masu son shafe duk wata daraja ta addininmu, masu ƙiyayya da shari'ar musuluncinmu. Mu duba yadda Allah ta'ala ya yi magana a lokacin da yake magana game da abin da ya shafi sallar tsoro cikin suratu An-Nisa. Ya ce wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum.
إذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة
Na'am.
إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Saboda me?
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Allah Maɗaukaki ya ce idan kuka yi tafiya cikin duniya, to ba ku da laifi ku taƙaita sallah, ku maido mai huɗu ta dawo raka'a biyu, musamman ma in kuna jin tsoron kafirai za su fitine ku. Musamman ma cewa musamman ma ba ya cire hukuncin farko ba ne. Ma'ana na cewa in ka yi tafiya kai ƙasar ko ba kafirai za ka yi. To sai Allah ya cika ayar da cewa kun ga kafirai, kun ga kafirai maƙiyanku ne ƙarara, maƙiyanku ne a fili. Gaya mun wani musulmi da kafiri ke so akwai? Wallahi ba zai yi ba. Shi yasa da ka ɗauka kafirai su ne masoyanka, to daga nan gaba ɗaya a yi kabbara kawai, a yi maka sallah raka huɗu, ka mutu, ka mutu, sunanka sori. Babu yadda za a yi kafiri ya so ka, sai dai ya so abin hannunka, ko ba haka ba? Yana wani ɗan amfana da kai, to amfanin yake so. Shi yasa malamai suka ce wato ƙiyayyaku, abin da Allah yake nufi da wannan ayar, ƙiyayyaku da kafirai abu ne tun daɗan daɗewa, tun daren daɗewa. Saboda haka duk abin da suke yi Na bayyana ƙin addininku da sauransu, wannan ƙari ne yanzu suke bayyana, amma dama ƙiyayyar tana nan a zuci. Shi yasa ƙiyayyarsu tana ƙaruwa a lokacin da duk ya zama kun samu wani abin alkhairi, domin su wahala ku suke so. Waddu ma anittum.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر.
Na'am.
قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Allah ta'ala ya ce ku masu imani kar ku kuskura ku yi aminai daga cikin waɗanda ba musulmai ba. Amini wanda zaka ba sirrinka, ka ba amana, kuma ya zama ba musulmi ba, Allah ya ce kar ka kuskura, domin su ba su takaita cutarwa gare ku. In za su cuce ku ma ba ƙarama suke yi ba, babba suke yi. Waddu ma anittum, kullun gurin su ku sha wahala. Arne kullun gurin shi ka sha wahala. Allah ya ce kad baratil baghdha'u min afwa, gashi nan ma kiyayya ta bayyana a bakunan su. Me ba mu gani ba a lokacin da ana ta magana campaign din muslim muslim? Me ba mu gani ba? Su waye wanda da kana ganin su da wasu amma an raba gari kadai saboda wannan? Me ba mu gani ba? Wani na kusa da ku nan wace irin magana ce bai yi ba arnan? Da yana tare da waɗancan amma ya zo fili ya faɗa saboda kaza saboda kaza an ƙi kaza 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 kaza. Na? Ba abin da bai faɗa ba. Duk me bai ba shine Allah ce ga yanan kuna gani kad badatil baghdha'u, ga kiyayyan nan ta bayyana a bakunan su. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, to abin da kirajen suke koyewa ya ma fi girma. In ji Allah fa. Shi yasa mu duk wani da ko nan gaba duk wani wanda zai fito mu ya zo in ma yaudaran mu zai yi yaudare mu da addinin ya fi yaudare mu da kuɗi. Ya fito shi ma ya gani in ba mu goya masa baya ba. Allah ya ce ga dai aya nan muna bayyana muku. Ayoyi ne ko ba ayoyi ba ne? Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Yana Allah yana ta kawo ayoyi ya ce to amma masu hankali ke ganewa. Mun bayyana ayoyi amma sai masu hankali su ne waɗanda suke gane waɗannan ayoyi. A cikin suratul mumtahina ma Allah ya ƙara bayyana mana wannan ƙiyayyar ta waɗanda ba mu ba. Yace ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء
Na'am.
تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم.
Alhali na'am.
إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
In sun samu dama ya za su yi maku?
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
Allah ta'ala ya ce ku da kuka yarda da Allah kar ku kuskura ku riƙi mutumin da maƙiyina ne, maƙiyinku ne, amma ku riƙe shi masoyi, kar ku kuskura. Shi maƙiyin Allahnka, maƙiyinka, amma kai ka ce a tatau masoyinka ne. Allah ya ce ka ku yaka.
Tulquna ilaihim bil mawadda, wai ku za ku riƙa jefa masa ƙauna, ku za ku riƙa nuna masa ƙauna. Wa qad kafaru bima ja'akum min alhaqi, alhali sun kafircewa abin da ya zo muku da gaskiya. Annabi Muhammadu ba su yarda da shi ba, Alqur'ani ba su yarda da shi ba, musulunci ba su yarda da shi ba, amma ku ne kuke jefa masa kalmar ƙauna. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, irin su ne fa masu kora annabi, masu korarku an tu'minu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah Ubangijinku. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtigha'a mardati, in dai kun yadda kun fito duniyan nan ku yi aiki ka tahwiƙan ku yi jihadi dan Allah da neman yarda Allah, wallahi kar ku kuskura ku nuna ma wanda makiyin Allah ku ne makiyin ku ne, ku ce wai masoyin ku ne. Tusirruna ilaihim bil mawadda. Kai jama'a, kai jama'a, yanzu ku kuke ɓoyewa kuna nuna wa arna ƙauna a sirrance, kuna nuna su kuke ƙauna, kuna nuna su ne naku. Wa ana alamu bima akhfaytum wa ma a'lantum. Allah ya ce abin da kuka boyan da abin da kuka bayyana na fi ku sani, na sani. Wa man yaf'alu minkum faqad dalla sawa'a sabil. To ku sani duk wanda yayi wannan, ya riƙe arne, ya riƙe wanda ba musulmi ba matsayin masoyi, wallahi ya ɓace hanya, ya ɓace hanya. Ku sani fa, in yathqafukum yakunu lakum a'da, da sun samu cin maku wallahi za su fito maku firi falo da kiyayya. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum, za su shimfiɗa hannunsu akan ku, shi maku kaca kaca. Wa alsinatahum, da bakunansu, halsunansu, bisu'i, da mugun abu. Wa waddu law takfurun, kuma ƙarshen tika tika su so suke ma ku zama kafirai, burin su ma ku kan kuma ku zama kafirai. Kun ga wannan nau'i na kafirai, Allah ta'ala ya hana mana ƙaunarsu, ya hana mu jibintar lamarinsu, saboda me? Ba su yadda da abin da muka yadda da shi ba, kuma in za su damu dama koran mu ma za su. Ina ne arne zai samu dama bai kore ka ba? Wallahi babu. Har siyasa suna samun dama gaba ɗaya za su watsar da ku. Me ba gani ba? Me ba gani ba a ƙasar nan? Ayan ga darussa kala kala. Allah ya sawwaka. Na'am. To ka gani? To ka gani, musamman da nan da waccan makwabciyar ku Taraba, duk ka gani. Ka duba abubuwan, kar ku yadda ku ba da dama. Wallahi da kun ba da dama sunan wai ni ina mamakin mutumin da kidahumanci yake sa yana ganin wannan jihadin da ake, wannan fafatawar da ake ta siyasa, wai yana da bambanci da ɗaukar takobi a yaƙi. Wallahi bai da bambanci. Kowa ai bai yiwa kai zamanin ka kai na wani. Jihadin zamanin ka shine jihadin. Wannan ƙuri'ar taka wallahi makami ne, bomb ce. Kuma sakaci ɗaya in kana yi da ita, wai kai saboda kuɗi, dan a saye ka da kuɗi, saboda wani abu na duniya, saboda kaza, wallahi tallahi lahira hisabinka in ya biyo ta nan ka shiga uku. Ni dai na gaya maka, na gaya maka, ba ruwa na. Jihadi ne. Allah ya sawwaka.
Daga arewa da ke kan dutse amma yana
Yana saukowa yana lebo arnan kan dutse. Ka gani, illa tafaluhu. Allah aka Allah ya faɗa, ya ce kun ga da yadda suke, in ku ba za ku yi ba ruwan ne ba gani ba. Ka ji arne daga kan dutse zai sauko ina Labour Party, saboda ya san abin da yake yi ma. Ai in sun ga wa'azi mun kada su, wallahi mu ma mun ga wa'azi. Waye tsammanin za su samu ƙuri'ar da za su samu? Waye tsammani? Amma suka haɗa kai suka yi abin da suka yi. Yanzu wasu na nan abin takaici, wallahi in muka yi wasa, in Allah ya fushi da mu akan wannan, ba mu san bala'in da za mu faɗa ba. Wallahi wani ran nan mota haya na shiga, ana maganar hawaye na taruwa a fuskata. Na ɗauka ba zan ce komai ba, sai da gaba ta zo na yi magana. Ana zagin maganar Muslim Muslim, ai ga nan, ai yanzu Muslim, ai gashi nan ga abin da muka. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Allah in ya fushi da kai akan wannan, kana tsammanin zaka samu sa'ida? Kai yanzu ba cike kake da farin ciki ba na cewa Muslim Muslim din ta yi nasara. In Allah ya tambaye ka kadai kan wannan, ya zaka yi?
Kuma dama akwai wani duniyan nan da ya maku musulun musulun sai ya ce in kun zaɓi musulun musulun ba za su taɓa yi maku ba daidai ba? Akwai wanda ya ce maku haka? Yanzu shi Allah bai da haƙƙin ya zama cewa an masa kara akan musuluncinsa, sauran abubuwan ku ba hankali? Bai da wannan? Duk wani abu yanzu da aka yi ba daidai ba sai a makala wa musulun musulun ne? Kai, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Yana daga cikin kamalar shari'a ta rarraba mana tsakanin kuma kafirai da kafirai. An gane? Shi yasa a cikin suratul mumtahina din Allah ya ce la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
Allah ta'ala ya ce waɗanda ba su faɗa da ku ba, ba su nemi korarku ba, to Allah bai hana ku ba ku yi masa aikin abin nan kyautatawa, sannan ku yi masa adalci, amma ba ƙauna ba. Su ma ba ƙauna ba, amma tunda ba su fitar da ku ba, ba su faɗa da ku ba, tafiya kuma tare, sun ma raka ku a cikin abin da kuke, to shikenan ku yi masa aikin biyayya kuma ku yi masa adalci. Allah yana son masu adalci. Su waye Allah ya hana ku? Su ne waɗanda
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم.
Lokaci ya tafi, ala matsaya nan. Waɗanda Allah ya hana ku ku lallaɓa su, su ne waɗanda suka yi faɗa da ku har suna korar ku daga garuruwanku, a fili suka fito fili suna fatattakan ku. To waɗannan an hana ku jibince su, wanda ya jibince su ya zama azzalimi. Kashi na uku da Allah ya gaya mana, wanda shi ya fi kowa sanin maƙiyanmu, ya gaya mana maƙiyanmu ne, su ne suwa? Munafukai, waɗanda suke bayyana saɓanin abin da suke ɓoyewa. Su suka fi kowa cutar da al'umma. In ba da munafiki ba, arne ba yadda za a iya cuce ka. Shi'awa, ina ma ya san gidanka, ina ma ya san cikas ɗinka, da naka ake ba da kai. Me yasa suka fi tsananin matsala su munafukai? Abu na farko, saboda su ne ma maƙiyan da Allah ya sa ma alif da lam a Alƙur'ani. Babu maƙiyan da Allah ya sa ma alif da lam in ba su ba, da ya ce wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa yaqulu tasma'a liqawlihim ka'annahum khushubun musannada, sai ya ce yahsabuna kulla sayatin alaihim humul adu. Su can waɗancan adu kawai ake ce, amma wannan sai aka ce humul, su ne maƙiya. Sannan abu na biyu, ba inda ba wanda aka zo fulla fulla da siffofinsa kamar munafiki. A faɗi mazhabarsa, a faɗi hanyarsa, a faɗi lalacewarsa kamar munafiki. Ku duba, shi yasa a Alƙur'ani a farko suratul Baqara, ai Allah ya faɗi manyan maƙiyanmu, ya faɗi muminai tukuna, ya ba da a cikin ayoyi nawa ya faɗi muminai? Aya 4. Sai ya faɗi kafirai a aya 2. Amma da ya zo munafukai sai da aka yi aya 13, saboda yawansu da gamewar bala'insu da tsananin fitinarsu akan musulmi da mutanen musulmi. Jaraba ne su, masifa ce munafukai, Allah ya sawwaka. Saboda haka zaka ga munafukai ba irin ɓannar da ba su yi mana ba, ba irin abin da ba su rusa mana ba. Da yawa zaka ga su ke jawo mana arnan ma, su zo su sa su a kanmu, su kaza su kaza, babu irin abin da ba su yi ba, wal iyadu billah. Mu sani dai wallahu alamu bi a'daikum, Allah shi ya san makiyanku. Dan haka mu gane cewa wa'inda Allah ya ce mana makiyanmu ne, ba mu da makiya kamar da su, kamar su. Kuma Allah ta'ala ya san abin da ke kira za, shi yasa yake gano makiyanka, kai ko baka iya sani. Awalaysa Allahu bi alamu bi fi suduril alamin, ala ya'lamu man khalaqa huwa al-latiful khabir. Allah da ke halitta, shi yayi halitta, ya ba zai sani ba? Ya fi kowa sani. Allah ka azurta mu gaskiya, ka ba mu ikon binta. To kuma insha Allah ta'ala, tunda mun yi rabin ka'idojin da za mu yi a bana, to za mu dan huta gobe, sai jibi insha Allah sai mu ci gaba. Kuma dama yau muna da gagarumin tattara abin nan taimakon marayu a tafsirin mu na dare a Damsawo. Ba a ɗauke ma kowa ba, ko baka zuwa tafsirin ka je yau ka ba da gudunmuwarka. Wataƙila ka yi sa'a kai maza ka bayar, wani ya ga abin da ka ba da ya ba da irin shi, daga nan ya zama kana da ladarsa.
Duk wanda ya zo abin kirki, zaka ga Allah ta'ala irin wannan aikin alkhairin, kila daga nan zaka tono arzikin nan naka da kake nema, kila daga nan zaka samu biyan bukatan nan taka da kake nema. Saboda haka kar mu yi sanya, kar a ban mu a gwiwa, kar a ban mu mu kasa a gwiwa. Ni da alaramma mun ce ba za a ban mu baya ba in Allah ya so ya yarda. Kuma Allah ya taimake mu, makirfon din a hannun mu yake. Saboda haka sai mun fara cewa mun ba da, sannan wani ya ce gana shi, in Allah ya yarda. La sai dai ku biyo baya in Allah ya yarda. Shi ma kyamaraman ya ce ba za a bar shi ba. Eh, amma dai dole ka fara ɗaukan namu kafin ka ɗauki naka. Allah ya samu dace, Allah ya mana gamdakatar. Insha Allah ta'ala sai Allah ya kai mu zuwa jibi, ranar Litinin kenan, Allah ya so ya yarda sai mu ci gaba. Na ko Lahadi kenan, Litinin kenan ko ai yawa sama, gobe Lahadi ne za mu huta insha Allah. Na'am, wa alaikum salam. Na'am, baka sha ruwan ba ne?
A misali, Tazaran gari.
To. Eh.
Misali kamar ina kan kamar kilomita ko 20.
Eh.
Ni ina shan ruwa a nan 21. Sai na garin garin suka ce su sai da 20. Shi ya cancanta in bi nasu ko da ni zan iya shan ruwa 21 lokacin da.
Ai kai ba a garin kake ba. In rana bata faɗi shan ba, ba za ka sha ba. Inda ka samu inda kanka yake nan za ka sha ruwa. Yana maganar shan ruwa, ya je wani gari su sai da 27 suke sha, nan kuma da 21. To wai zai bi na garin su tunda shi ɗan nan garin ne? A yanzu kai ba ɗan nan garin ba ne. Nasu za ka sha. Yawwa, insha na'am.
Ya kan cewa wani ɓarawo ne ya aka biyo shi kayan ana ɓarawo ɓarawo, sai wani zo nan gaba sai ya rabe shi, sai ya faɗi kayan kuma na
Ai hukuncin barawo ba kisa ba ne. Wai ana barawo barawo sai wani ya biyo shi sai ya rabce shi sai ya mutu, yayi kisan kai. Za a yi mai hukunci.
Kayan kuma na
Eh.
kayan ne ya zama magana kuma ga mai kaya.
Ya za ya zama na magada? Sai dai in bai da hujja, bai da dalili cewa nashi ne. Idan dalilai ba su tabbata nashi ba ne, to shikenan satan ma bata tabbata ba kenan. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika.